Ban san abin da yasa kike so ki watsi da kambun da 'yan mata suke wa wusan sansa ba, alhalin ke kin samu a tsawon.
Idan kai ne namijin da zaka dinka mishi, to bana so a kai kasuwa. Idan ma bacci kake, to ya kamata kai sauri ka.
Ya sani mana, tunda baba ya nemi ya zo kuma ya zo sun yi magana.
Wace magana suka yi? Yanzu na Umma ta gaya min baba yana dawowa gidan nan, in kula da kaina kar in yi dogon bacci, in yi kafa kafa da duk abin da zan yi. Wani abu ya faru ne?
Wani abin a sha mahaifina aikata a wannan duniyar da kika ɓoye kika ƙi sanar da ni har sai da lokacin aure na ya zo sannan aka saka min wannan kan?
Masu iya magana na cewa duk nisan gari tabbas tafiya tana kawo ƙarshen sa. Haka zalika inda jirgi ya je sannu a hankali agwagwa ta kan isa gurin. Ana bikin ɗan Lami ne na Tanimu ya sako kai, an bi dare an bi rana, wato dare da rana, faɗuwa da tashiwa. Tabbas ganin cewar ya daƙile kowa daga ganin bibiyarta, wannan ne ba shi damar cewar tabbas yana da wata mummunar aƙida a cikin zuciyarsa. Bayyana dalilinsa ne kadai ya sa kowa ya kasa gane inda ya dosa. Ita ko 'yar tasa tana da aƙida da kuma ƙudurin abin da take so ta cimma. Wata da Zara.
Dan Allah ki daina, in wasa kike yi, ba na son irin wannan wasa.
Don haka ina son ka sani ba na son ka. Ko mafarki ne an ɗaura min aure ni da kai, idan na farka sai na kwanta auren na tsine mata so 100,000.
Kada ki ce haka. Shi haƙuri yana da fa'ida. Duk mai haƙuri yana tare da sauƙi. Idan haka ne to ya sanar da ni ita mana. In dai tana kan shari'a, ni da kaina zan haƙura.
Na lura mafi yawan mutane sun ɗauka kuɗi kawai shine rayuwa.
Kaga malam, ni ba wa'azi na ce kai mun ba.
Ai da a ce ta sani cewar saƙonka ne, Amina sai ta tara min jama'a ko kuma ta min wankin babban barko.
Ina nufin yanzu an yanta ni, aure kawai ya rage tsakanina da Amina.
Ina so ka haƙura da yarinyar nan, ka rabu da ita. Ka nemi wata mana. Ka yara nan a gari Umar, kamar leda fiya wuta, ka samu daidai da kawai da za ku yi rayuwa ka huta da wannan abu.
Baka san yadda nake son Amina a zuciyata ba. Shi yasa haka kika faɗa min wannan kalmar.
Mai kallo ne kadai zai iya bambance tsakanin zare da abawa. Wannan shirin ya zo da sabon salo, rashin mutunci, cin amana da kuma soyayya ba inda bigiranta yake ba. Wata da Zara. Samar da labari Tasi Ladan, tsara labari Musa Ibrahim Kyaure, ɗaukar nauyin shirin Usman Baban Gandu, wanda ya shirya shirin Aminu Lash, mataimakin mai bada umarni Mustapha Masoyin Baba, bada umarni Ibrahim Bala. Wata da Zara.
Yaushe kake ganin ya kamata ka raka ni mu je gurin naka?
Maimuna ba ta son ka, kuma kai ma ka san hakan.
Ina son Maimuna, san da ba zan iya daina jinta a cikin raina ba.
Akwai matsala yaya.
Sabuwa ce ta kunno kai ko kuwa wacce na sani ce a baya?
Hashim, ko da HIV ce za ta kama ni akan Amina, ba za ta kama ni a banza ba.
To, Umar, ka kwantar da hankalinka, kamar ka samu soyayya Amina.
Yaya? Wannan kuke so ku gaya min ne dangane da kamata da Amina?